الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. روح الفداء، روح الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مبعوث من البشر، أمت فدائله كل البلاد كما أما البرية ضوء الشمس والقمر. ذاك الشفيع مقامه المحمود ولواؤه بيد الأولى معقود، فإذا توافد للحساب وفود قالوا تقدم بالأنام زئيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau yanzu da nake magana muna 10 ne ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 a da huɗu, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 1 shekara 2023, tunda an fita da 22 ko an shiga da 23. A wannan majalisi da muke karanta littafin wato Asalibul Mujrimina, ma'ana uslubi na mujrimai masu faɗa da addini, fi tasaddi, wajen fito na fito, lida'awatul mursalina, ga da'awar annabawa, ba sabon abu ba ne, da kuma ƙarshen yadda hakan zai faru. Wannan shine majalisi na 13. Wanda suke da littafi a hannunsu za su duba shafi na 40 daidai. Sannan kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu sake nemo kuɗi mu buga adadin wannan kwafi na littafi. Su akwai bayan Allah da suke buƙatar littafin a hannunsu, sannan kuma akwai bayan Allah da sun yi alkawari ɗin za su sake ba da kuɗi a buga shi wannan littafi saboda aikin ainihin wato alkhairi da mutane hatta lokacin da za su bauta ma Allah ba su da shi. Don haka Allah ya ce alhakum at-takathur hatta zurtumul alfahari da dangi da gurin sai mutane sun tara duniya ta kowane hali ya hana su su samu lokacin da za su bauta ma Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala haka ya faɗa cewa ilamu annabal hayatid dunya la'ibun wa lahawun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. At-takathur, ƙoƙarin kawai yaya za a yi, yaya za a yi. To shine malam ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wanda cikin suratu Saba'i ne ku sun ce wa qalu, sun faɗa wa annabin da aka turo musu, sun ce masa nahnu aktharu amwalan wa auladan, a mun fika kuɗi, mun fika yawan jama'a, wa ma nahnu bi mu'addabina, kuma ko lahira muka je ba za a yi mana ainihin wato azaba ba. Ko kuwa haka suka faɗa? Yadda ka gan mu manya a nan duniya, to a lahira ma mu manya ne, ka masalin duniya ka masalin lahiri. Ko kuwa wanda kuma ba shi ba ne ma'aunin Allah subhanahu wa ta'ala a gobe alkiyama. Shi yasa wancan da Allah ya ce a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malami, ya kafarta da ayoyin Allah, cewa kuma yake wai za a bashi dukiya da ainihin wato ‘ya'ya mai yawa. Allah maɗaukakin sarki farkon isar inda ya fara ta sai da ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba ma aiko ka ba sai dan duk duniya gabaki ɗaya. Da wa Allah subhanahu wata'ala yake? Da annabin mu Annabi Muhammad. Kowane annabi akan aika shi zuwa ga wata al'umma keɓantacciya, amma Allah da ya tashi sai ya ce bai aiko annabi ba sai dan duk duniya. Sannan bashiran wa nadira, ka yi gargaɗi Ga duk mutumin da ya fito na fito da Allah yana da mummunan makoma, Allah ka tsare mu. Sannan ka yi bushara ga duk mutumin da iba Allah, to yana da rayuwa mai kyau tun daga duniya har lahira. Kan kalli annabi su ce masa mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin. Abinda kuke cewa na azaba in ba a yi ba Allah zai turo, to yaushe ne? Ko alkiyamar da kake ta magana za ta zo? Bayan tun muna yan ƙanana ake ta faɗan maganin kiyamar nan za ta zo. Gashi aka kuma abu mamaki fa, malami da ya fi kowa tauhidi da sanin Allah cewa Allah ne ke yi, wai shine kuma zai kira ka yana tsorata ka. To yanzu aka kara maka Allah in abu kaza yi kaza, to yanzu ya za a yi? Kuma ba abin da kake faɗa ya tabbatar gaskiya ne ba, maimakon ya karfafe ka wai shi yake tsorata ka. Yanzu ga honorable Gudaje Kazaure nan ƙiri-ƙiri, yanzu ana ji ana kallo, an zara ido, mutum yana cewa ana mai barazana da rayuwar shi. Ka je ka bincika a malaman nan kaf yanzu da suke ta rigima da malam wane da malam wane, mutum nawa ne ma yi tunanin bari ya nemi namban wayan Gudaje Kazaure ya ji ma wai shin abin nan da yake faɗa ma gaskiya ne? In gaskiya ne, ya za a taimake shi? Sannan in aka zara ido aka mai kwab ɗaya, yanzu nan gobe ba an sare gwiwa duk wanda ya ga gaskiya ya tashi ya faɗe ta ba, ya tsaya mata. To amma an yi me? An yi shiru. Mu kuma da muke irin wayannan mun wasu su ce sun kasa ganewa mu 'yan siyasa ne ko jami'an tsaro ne ko malaman addini ne ko attajirai ne, saboda yana ganin rigar da nake sa. Waya kasa ganewa ni mai arziki ne ko menene. Wasu ma su ce muna ta maganganu, duk abu in ya faru sai mun yi magana. Na ce rashin wanda su yi kamata su yi maganan ba su yi ba, shi yasa muke magana. Da ana ganin wanda ya kamata su yi maganan da suna yi, da ba mi ba, da sun ɗauke mana. To kuma shikenan, in wasu ya kamata su yi magana sun ƙi yin magana ƙiri-ƙiri kana kallo. Yanzu magana canjin nan yanzu ba gashi nan ba, alamomi na nuna an ban mutane a ruwa. Yau muna nawa ga wata? Ba 3 ga watan Januwari ba? A ka'idar da suka sa saura kwana nawa? Saura kwana shi. Ka je ka bincika dan Allah, na tabbatar da wanda suka halatto masallacin nan, wallahi kaso 10 ku 8 har yanzu ba su ga kuɗin nan ba. Ko yau ka je banki ko? Babu. Za ka je fiyo tsohon kuɗi za a baka, za ka je banki tsohon kuɗi za a yi mai za a baka. Sannan har yanzu malaman nan suna kallon cewa wannan mas'uliyar ba ta cikin mas'uliyar da ya kamata su ɗaukar wa kansu wajen yin bayani kafin ta zo ta cutar da al'ummarsu. Wai kai da kake bayanin cewa ga mala'i yana zuwa, wai kai ne kuma wani ke kallon kai ne fitinanne, kai ne baka son zaman lafiya, kai ne fitinanne. To irin wayannan bayanan sai ga wani yana ta tsorar da kai, wai ka ba hankali. Allah ya ce qul lakum mi'ad yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimun. Kuna da wunin da aka sa masa, ba za a jinkirta ba in ya zo. Sannan in lokacin bai ba, ba a janyo shi a ce dole sai lokacin yayi. Sannan Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, wanda suke kafare ne sun ce wa annabi lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi, ba za mu taba imani da wannan qur'anin ba, sannan duk wani littafi ma da ya zo kafin qur'anin ba mu yadda da shi ba, ba za mu yadda ba. To dan adam dan ka faɗi magana yanzu a masallacin Dan Fodio ko wani ya ce ƙarya ne, ka fahimci ɗabi'ar ɗan adam. Akwai waɗanda gobe alƙiyama jahannama za su gani, kamar yadda nan ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Sanda aka ga azaba an tsaya wajen Allah, sashi in yi masashi magana, to a lokacin ne waɗanda suke masu rauni za su faɗa wa manyan cewa wallahi inda mu ne da mun imani. To a irin wannan yanayin Allah ya ce walau tara idh wuqifu 'alan nari, da kuma za ka ga lokacin da za a tsayar da su a bakin wuta, faƙalu za su ci ya laitana nuraddu wala nukaddiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Ina ma da za a dawo da mu duniya, wallahi za mu gazgata ayoyin Allah, ba za mu ƙaryata ba. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhuna min qabl walau ruddu la adu limanuhu anhu. Da za a dawo da su duniya bayan sun ga jahannama a nan kiri-kiri, Allah ya ce wallahi sai sun koma kan abin da suke, wa innahum lakadibun, ƙarya suke, maƙaryata ne. To ya za ka yi da ɗan adam? Shi yasa babban kuskure kana da'i ka ce wai sai ka yi abin da kowa sai ka gamsar da shi.
Wallahi Allah subhanahu wata'ala ma bai iya gamsar da kowa ba. Ya za ka yi? To da haka abin da za su faɗa kenan a nan gurin, za su ce inda mu ne to da haka za a yi. To lokacin ne ƙalar ladina stakbaru lil ladina stud'ifu, manya sai su kalli talakawa wanda suka dage tukura aka musu biyayya aka yi ta ba su kariya a nan duniya. Ana hannu sadadnakum anil huda, yanzu mu ne muka hana ku bin shiriya ba da idza'akum, bayan shiriya ta zo dan Allah mu muka hana ku. Bal kuntum mujrimina, kuma mujriman ne, shi yasa ta mu ta zo dai aka hada du aka tafi. Haka manya za su faɗa ma ƙananan a gaban Allah. Wa qala alladhina stud'ifu, masu raunin za su ce lil ladina istakbaru, ga wanda suke manya ne, za su ce musu bal makarul layl wan nahar. A'a, ku ne dai kuka zauna kuka yi ta kulla makirci ga addini, da safe ku yi da yamma ku yi. Saboda shi yasa itta amuruna na lokacin da ba ku kuke ba mu umarni ba an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andada, sannan mu sanya ma Allah kisha. Ku da kuke manya ba ku kuke sa ma ai haka ba. Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab, lokacin ne kowa zai ɓoye nadama a zuciyar shi yayin da aka ga azaba. Waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru, sannan a kawo kukumi sasari mari a daddaure mutum da shi. Wallahi Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai dama ba za mu muku sakamako ba sai abin da kuka yi na aiki. To sannan a nan ne Allah ya ƙara cewa ma arsalna min fi qaryatin min nadhir, ba mu taɓa aiko wani annabi ba cikin wani gari illa qala mutrafuha, sai manyan garin sun kalle shi sun ce inna bima ursiltum bihi kafiru. Abinda aka aiko ka da shi mun kiyar daɗin, duk abin da Allah zai ya daɗe bai ba. Eh, manya kenan. Yasa na sha faɗa na ce duk wani malamin addini ko wani ɗalibin karatu, idan Allah ya taimaki mutane manya masu mulki ko masu kuɗi suka gane addini, to alheri zai yaɗu, don za su ba da gudunmawa ta fuskar kuɗi da mulki addini yaɗu. Amma wallahi in ba sa son addini, ba sa son gaskiya, to kada wani ya zo da sunan wai manhajin magabata. Ƙarya kake, magabatan ka kai annabawa ne da aka yi ta ɗauki wannan ba daɗin da su. Duk wanda bai san gaskiya sai kun yi rigima da shi. Duk wanda ba ƙaunar Allah yake ba, ba ƙaunar addini yake ba, sai kun yi rigima da shi. Ita ce sunnar Allah kawai a doron ƙasa. To lokacin ne sai su ce wa qalun hanu aktharu amwalan, an mun fi ku kuɗi, wa auladan, kuma mun fi ku ƴaƴa ma, wa ma nahnu bi mu'addabin, ko lahira aka je ma Allah ba zai mana azaba ba. To shi yasa Allah sai ya ce annabi ya ba su amsa, kul ka ce musu inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya kuma kukunta talauci ga wanda ya ga dama. Sai ka taso ba kai arziki ba, ɗanka sai yi. Ko kuwa wani lokaci ba ma ɗanka ba ne zai jikanka ne zai. Kai ka taso ka zagaye watakila duk wata jiha wajen neman kuɗi, shi ya taso bai wuce jihar ba, shi ya yi arzikin, kai ba kai ba. Ya aka yi da shekaru ke bayarwa ko dabara ko neman, kai ka kasa yin arziki, ɗanka yi, tun da ka riga shi zuwa duniya ba sai ka yi ba kafin yi, ko kuwa rashin yin kashi ya taso ya da ƙarancin shekaransa, wannan ya nuna cewa dole ka yadda akwai mai gudanar da wannan tsarin ƙarƙashin ƙul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Amma ina walakin na aktaran nasi, wala mafi yawancin mutane ba su san cewa Allah shi yake tsarin yadda zai yi ya raba arziki ba ga wanda ya ainihin wato ga dama. Mutane nawa ne yanzu ka kalli shekarunsu, arzikin da suke da shi ya girma shekarunsu? Eh, nawa ne? Ai ba za su kirgu ba. To shine ko ga a nan sai faraddallahu alaihim, Allah sai imayen musu da martani bi qaulihi, shi kuma da fadarsa ya ce musu wa ma amwalukum, dukiyar da kuke da shi, wala auladukum, ko ƴaƴan da kuke da shi, billati tuqarribukum indana zulfa, ba yadda za a yi wai ta kusanta ku ta sa ku samu matsayi a gurin Allah. Ka san wannan, kana da dukiya, kana da mulki, kana da matsayi, da dukiyar da matsayin da mulkin da wallahi bai sa ya zamanto mujarradin wannan wai kai babba ne a gurin Allah. Allah ya ce illa man amana wa amila salihan, sai wanda Allah ya bashi ƴaƴan da mulkin da dukiyar, Suka taimaka masa gurin yin imani da aiki mai kyau, to fa ulaika lahum jazaa'u dhifi bima amilu. To wa'annan su ne in muka zo masa sakamako sai mu ninninka sakamakon. Sannan wahum fil gurfati, suna cikin falillika na aljanna, gurfat ba falo ba, sannan aminuna, suna masu aminci inda za su zauna a ciki. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya samu a ciki. To shi yasa za mu ga cewa a gaba Allah sai ya ce walladina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi muhdarun. Sannan ya ƙara maimaitawa cikin suratu saba ya ce qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Kaga a siyaki guda biyu Allah ya ce annabi ka maimaita musu. Allah shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya sa talauci ga wanda ya ga dama. Sai ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da kuka ɗauka kuka bayar dan a yi addini, Allah sai ya ce fa huwa yukhlifuhu, shi kuma Allah ya alƙawari sai ya ninninka muku. Ka bayar da wannan niyyar ka gani Allah ba zai hana ka ba. Wa huwa khairur raziqin, shi Allah shine mafi alherin masu azartawa. Wa qala ta'ala hakiyan, Allah madaukakin sarki ya faɗa yana mai hikaito qaula Nuhin alaihi salam, maganan annabi Nuhu da ya ce qala Nuhun rabbi, annabi Nuhu ya ce ya Allah innahum asawni, Allah sun saba mu, wattaba'u sun bi man lam yazidhu maluhu, wanda dukiyarsa ba za ta ƙara masa komai ba, wa waladuhu da 'ya'yansa illa khasara. Saboda haka da zaran ka auri mace da ɗa ba su taimaka maka gurin bin Allah ba, to ka samu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Wallahi matan da kuke zuwa ku auro da 'ya'yan da za ku haifa cikin su akwai maƙiyan ku, ku yi taka tsantsan, ku ba hankali, ku yi taka tsantsan, in ji Allah. To amma ɗan da za ka mutu ka bar shi, abin da ka ɗora na alheri ka fara bayan ba ka iya ci gaba, kaga hani'an da wannan ɗan, madalla da wannan ɗan, ba wanda ba zai so ya samu irin wannan ɗan ba. Shi yasa za mu ga cewa annabi Zakariya da shekaru ya ja, da ya tashi yana wa Allah complain, rabbi inni wahana al'azmu minni, Allah ka san ƙashina yayi rauni, wasta'ala ar-ra'su shayban, ga farfara ta kito ta ko ina ko wa kana timra'ati mi mata ta shekaru sun ja ba ta haihuwa, fa habli min ladunka waliya, Allah ka bani ɗa daga gurin ka, ɗan da ya rithu ni wa yarithu min ahli Yaqub, ya gaje ni, ya gaji aikin da muka gada na annabta gidan Yaqub. Sannan waje alhu rabbi radiya, Allah ɗan ka sa shi kafin ka bani ya zama yardajje daga gurinka. Ko kuwa? To wannan ɗan ba shi ake nema ba. Shi yasa yana gama Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabl. Mun baka da muna maka bishara zaka haifi ɗa Yahaya, kuma kafin kai duk duniya ba wanda ya taɓa haifar ɗa ya sa ma ɗan Yahaya, ɗanka shine na farko. Shi yasa ana haifar ɗan yana tasowa Allah sai ya ce masa ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ka kama littafin Allah ka riƙe da gaske. Allah ya ce wa atainahu al-hukma, mun ba shi annabta, wa hananan min ladunna, gashi da tausayi daga gurinmu, wa zakatan wa kana taqiya wa barran bi walidayhi, ga biyayya ga iyaye, walam yakun jabbaran asiya, ba dan kama karya ba ne mai saba musu, saboda manufar da ta sa tun farko ake neman dan shi kuma Allah sai ya sanya shi haka. Shi yasa da ya lissafo cewa Zakariya iz nada rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, Allah sai ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'a shi, wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah sai ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Yanzu da ɗan da uban da matar sai gashi yanzu ana rige-rige gurin aikin alkhairi. Wa yad'una na ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi. To madalla da irin wannan dan, Allah ka sa ƴaƴanmu su zama haka. Eh, Allah ka sa gidajenmu ka su zama akasin haka. Wa qala ta'ala fi wasfil kuffar al-mujrim, fi wasfil kafir al-mujrim. Allah ya faɗa dangane da siffanta kafiri wanda yake mujrimi cewa an kana zamali, saboda yana ganin yana da kuɗi wa banin, sannan yana da 'ya'ya. Da ka za in ka ji an ce za, to kuɗi ya kai kuɗi da ƙwarai. Shi yasa Allah ya biya amfani da an kana sahibu malin ma, domin ka ji an ce sahibu kaza to bai kai ba.
Shi yasa rahamar Allah saboda ta kai ta babbake ko ina, idan Allah zai magana a Qur'ani sai ya ce wa rabbukal ghafuru dhur rahma. To shi yasa shi ma nan an kana zamali, saboda yana ganin cewa yana da kuɗi, kuɗi sun kai kuɗi, wa bani, sannan yana da 'ya'ya. Shi yasa idan tutla alaihi ayatuna, in an zo an karanta masa ayoyin sai ce qala asatirul awwali, sai ce ayat tatsuniyar mutanen farko ake zuwa ana karanta. To mu yanzu ka ƙara akwai ruɗuwa al-iktiraru bil mali wal auladi wal mansibi, matsayi. Mutum ne za ku zaɓe shi shekara 8 zai yi a muƙami ya sauka, amma na rantse da Allah mu'amalar da zai muku za ka rantse da Allah da wama zai akan kujerar ba zai sauka ba. Ko kuwa yanzu duk tsiyan mutane wanda suke kai aka zaɓe su shekara ta 2015 yanzu, ko da 19 ko ai mu yanzu mun shiga da 15 da 19, yanzu ma mun shiga shekara ta 2023 ba. Kafin ta ƙare shekarar nan duk wanda ke kan kujerar ya tafi. Shikenan, sai kuma a jira abin da za a je a fuskanta gaban Allah. Shikenan. Au khairan au sharran. Au khairan au sharran. Shikenan kawai. Sai a je a fuskanci abin da aka fuskanta. Ka gani? Sannan malaman nan duk da suka ɗauko yaudarar nan yanzu suna kallo fa yanzu nan yanzu. E shekaran dai ina tattaunawa tare da wani babban mutum. Ina tattaunawa tare da wani babban mutum. Yanzu ɗazu muna tare da 'yan uwa. Kawai sai ga saƙo ya shigo mun. Alaran ma ne fa. Mai jan baki ana tafsiri. Ya turo min ga text message ɗin nan, yana neman 800,000 a hannuna zai rufe ginin shi. Inda yake gidan haya lokaci ya yi ba kuɗin da zai biya haya, masu gida sun matsa mai ɗan ginin da ya fara kango ne yana buƙata 800,000. Ba mutane su yi mana rashin adalci su zazzage mu su ce mun shiga siyasa. Yanzu dan Allah 800,000. Sannan sana ko wanda sun sani akwai mutum biyu kwanan nan da suka zo. Ɗaya tana neman ba ta rancen 750,000. In ma ba ni da shi to da Allah in sa cikin mutanen da nake mu'amala su ba ta. Ɗaya tana neman rancen naira miliyan 1. A daidai lokacin da ake zuwa mana da irin waɗannan matsalolin fa, ba wanda zai yi taro ya ce ba daidai ba ne zuwa mana da irin wannan. Amma in ka zo ka yi magana akan matsalar ƙasa da halin da mutane suke ciki, to lokacin ne kuma bai kamata ba. To wayannan malaman duk da yanzu sannan nan gurin barin duba in gani. Wallahi shekaran da kaga sai ga wani test wani ya turo min, wallahi ban san shi ba. Yana faɗa min cewa bayan gaisuwa da fatan alheri cewa an kore shi a wannan gwamnatin, shi malamin Arabic ne, shekara 6 kenan da ta wuce. Wallahi yana cikin matsanancin talauci, kuma talaucin ma mai naci. Wadaka a ran sanda yake rubuto min test ɗin ba shi da lafiya, sannan babu abin da za a ci a gidan shi. Ban san shi ba, kawai da ya gama bayanai kuma kawai kaga account number ɗin a ƙasa, kawai ya turo, kawai ya allo yana jiran in tura mai kuɗi. Wannan fa shine halin da muke ciki. To wayannan mutanen sun zo sun samu ana siyan litar kalanzir naira 50 ta koma naira 1,000. Ina suke malaman? Me yasa ba su yi magana ba dangane da makoman mutane? Mu kuma al'umma ta sani, Allah ne shaida, tun daga farko har zuwa yau duk abin da ke faruwa a ƙasar nan ba mai shiru ba sai mun yi magana. Haka ne? Sun zo sun samu buhun shinkafa naira 7,000 zuwa 8,000, yanzu ya koma 30,000 da wani abu. Me yasa malaman ba sa magana? Lokacin da BBC ta fi da ni shekara nawa da ya wuce ne zafi, akwai wanda har raddi sai da suka na saba manhaji, amma fa suna sana ake zuwa da irin waɗannan matsalolin gidajen su. Mutane su zo mana da irin waɗannan matsalolin ba saba ma manhaji ba ne, bin manhaji ne a zo mana da irin. Ɗazu ina dawowa ba na garin nan, shi yasa ba mu yi karatu waje. Wallahi da shigowa ta gida ko minti 30 ban yi ba da shigowa gida.
Sai ga wata mata ta zo wai da marayu. Na ce to mutum nawa ne? Ta ce 5. Na ce ɗaya shekara nawa? Ta ce 27. Eh, maraya ne. Na biyun fa shekararsa 21. Na ukun fa shekararsa 18. To sai 'yan mata guda biyu. To su ne yanzu za a yi aure, ba abin da za a yi. Sai na ce to gara ma 'yan matan, ita mace ma dama ba aure ita ba, tana nan a matsayinta na mareniya, amma waɗannan kan ƙodagan ajiye su, ba wani maraya a cikin su waɗannan. Kowa ya je nema abin da zai wallahi. In an ce maraya ne to eh tibara ma kana ne ko kuwa wabtalul yatama da Allah ya ce a jarrabi marayu, wannan itibaru ma kana ne, abin da ya riga ya wuce a baya ne. Amma mutum ya riga ya balaga ba maraya ba ne, ya fita daga haddi na maraici. Ɗazu ɗazun nan fa. Eh, da ina magana ina cewa a nan asibitin su Dr. Muawiya na Nana Aisha a kowane wata, to yanzu kusan duk kwana 2 3 haka mutane da suke zuwa da matsaloli sai mu biya mutane a kwana 2 3 haka, a cikin ƙasa da kwana 7, kusan kowane ƙasa da kwana 7 sai mun biya kuɗin magani sama da naira 100,000 na mutanen da suke cikin matsaloli wanda suke zuwa don a taimaka musu ba su da lafiya. So ina ganin akwai renin hankali da renin wayo. So lokaci yayi, duk girman in kana da shawara ka bani, amma hayan da wasu suke mana su yi haƙuri in ina girmama su ta fuskar ilimi da malanta, in mutum ya hauna ba daidai ba zan haushi wallahi. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ba yadda za a yi kana malami matsalar da ake zuwa man da ita ta al'umma kai baka zuwa maka da ita, sannan kuma ka ce kai ka kasa magana ni ka in yi magana. Akwai renin hankali a ciki. Su dala duk wani malami da ya san ina girmama shi ya haƙuri. In har kana so in daina maganan to ka zo ka sa a daina zuwa mana da irin waɗannan matsalolin, na yadda zan daina magana. Shikenan kawai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan misali ne kawai daga cikin misalai. To duk ina suke yanzu da ake wannan kashe-kashen da ake yi, wanda tun ma gidajen jaridu suna faɗar adadin kisan da ake yi, har ma yanzu kisan ya zama ba wani ma gidan jarida da yake tallata cewa ma an kashe mutane. A yanzu kawai kasuwar buƙata ta taso, so kowane malami sai ya raba bayan wata buƙata da ni na faɗa yau in na ga dama ina karatun nan sai in je in bugo fasta in ce zan yi takara. Ban saba ma Allah ba kuma ban saba wa dokar Najeriya ba, dan bata hana ni ba dan ina karantar da addini in fito takara. Amma abin da muka ɗaukan ma Allah alƙawari ba yadda za a yi Musa rigar addini mai yaudari mutane da ita. Abinda ba na addini ba ne saboda buƙatar mu mu cusa shi mu ce na addini ne. In Allah ya da hanmu bar duniya ba za mu yi haka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To su kuma wasu sun je sun ɗauko ne wanda sai daga ƙarshe zan yi bayani, buƙatar da ba ta addini ba ce suna so sai sun mayar da ita ta zama ainihin wato addini. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To shine malam yake cewa faliktiraru bil amwali, ruɗuwa da dukiya, wal auladi da 'ya'ya, sababun zahirun, sababi ne wanda yake bayyane ko fi me sababun zahirun min asbabi daf'i alhaqi, wato sababi ne wanda yake bayyane na mutum ya tunkuɗe gaskiya da kuma ƙoƙarin ya yaƙi gaskiya ɗin, shine wa muharabatihi, da kuma yaƙar gaskiya ɗin. In ka ruɗu, saboda zaka ga wanda ya kawo maka magana sai ka ga ai ta fuskar arziki ka fi shi, ko in ta fuskar shekaru ne sai ka ga ai ka haife shi. To wannan sai ya sa duk gaskiyar da ya faɗa sai yaron da na haife shi na girme shi. Shi yasa za ku ga sunnar Allah mafi yawanci in ba 'yan kaɗan ba irin su Annabi Isa su Annabi Yahaya, mafi yawanci za ku ga Allah yakan aiko annabawa ne in sun kai shekara 40. Sai ya ce walamma balaga ashuddahu atinahu hukuman wa ilma. Haka ake. To wani kawai saboda ganin cewa baka kai shekarunsa ba in ka faɗi magana ta da Allah ku rabu da shi, sai ya ce me ai yaro ne ko? Malam Shaibu duka miƙo speaker nan ta faɗi. Sai ya ce ai, sai ya ce a yaro ne ƙasa za ka sata. Sai ya ce ai yaro ne, shikenan sai ya ƙi karɓa. Haka ake.
Akwai wanda fa saboda manya ne in sun zo masallaci billahi ko sahu ba a haɗa da su. Ba haka ba ne? Saboda su manya ne. To ka bari ran da ka mutu aka ɗora ka a makara za a yi makabarta da kai ma ga shegen da zai ce a dawo lafiya. Saboda kai babba ne. Zaman ka babba ya hana ka hawa mai makara. Yanzu kwanan nan maganar da Alhaji Aminu ɗanta ta faɗa, magana ce da duk wani mai hankali maganar ya kamata ta ɗaga masa hankali. Galibinmu yanzu duniyar ake ta fafutukar a tara. To ga wanda sun tara, kuma a abin da ake kyautata zato sun nemi dukiyar ta hanyar kasuwanci, ta hanyar halar, an yi ma addini hidima. Amma lokacin da shekaru suka da, sai gashi yana faɗa cewa gaba ɗaya rayuwar duniyar ba daɗin ta yake ji ba. To kai da kake fafutuka ka yi me? Ba shi da wani guri da ya ce yanzu da ya wuce ya zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya. Cewa duk abokansa da suka taso yanzu a duniya wanda suka rage bai iya lissafa mutum 10. Eh? Shi yasa Allah ka ji kandan naso da yake cewa inna sabila innal manuna hiya sabilu faman yakul lam yantahi bi rijlihi faka anqadi. Ita mutuwa ita ce hanyar da duk wanda bai shige ta da kafar shi ba to kaman ya riga ya shiga ne. Da haka yake cewa waddaharu midmarul fata fa idza rada minhu ila amadin yu'ammaruhu radi. Yace zamani da kake gani midmarul fata kaman wajen sukuwa ne na dan adam. Fa idza rada minhu, idan aka ce an ajiye fili za a yi tsere daga nan zuwa tseren ila amadin yu'ammaruhu radi, zuwa ga tsawon lokacin da aka ɗibar wa mutum zai rayu. A in lokacin ya riga ya cika ba shi kenan ba. Sai ya ce to baina jawadul mar'i yuhdir nahwahu, kamar mutum ya samu ingarmar doki ƙosashe irin na folo ɗin nan, yana tsere yana so sai ya tsallake fili ya huzahu dan ya tsallake wannan filin, sai ce idan hallahu wata malhadi, sai kaga ya faɗa ramin kabari dan ba za ka yi tsallake filin ba. Sai ya ce ita mutuwa da kake ganin ta sahamun li agradin nufusi musaddadun man yarmi min muhajjil baraya yuqsadi. Yace sahamun musaddadun kaman wani irin mashi ne da aka daidaita shi li agradin nufus dan target ɗin rayukan mutane. Man yarmi min muhajjil baraya yuqsadi, duk wanda kuma aka jefe shi a cikin rayukan talikai sai an samu. Shi yasa tun da kake baka taba jin an ce maka ba Allah ya turo mala'iku su ɗauki wani an samu kuskure, shi ya sun shigo ta nan da niyyar su ɗauke shi, shi kuma ya yi me? Ka taɓa ji? Saboda samun li agaradin nufusi musaddadun ne man yarma min hajjil baraya ya kusari. Sai ya ci amruhu khatin samhariyun mushrun, ya ce ko ka ce zane ne irin na mashi wanda aka yi ne mai tsaurin da aka daidaita shi fi kaffi abasara bil mata'ina ayyadi, a tafin hannu mutumin da ya iya ainihin wato harbi wanda yake mai ƙarfi. Shi yasa ya ce man tatali kushibatuhu la yajhi qilul hala'il ba'dahu la tabtuli. Duk wanda kaifin takobin mutuwa ya riga ya ratayo akan shi, lokaci yayi, ko yau kai amarya zaka fita ka bar gida sa'i yayi, to sanda za ta dinga ce maka qilul hala'il ba'dahu, amarya na ce maka bayan ka fita tana mai gida dan Allah ka kai nisa, la tabudi, wala wannan maganan ba zai maka amfani ba. Sai ya ce au khawd iblin ma yashuddu bi dhim'iha minha, har zuwa ƙarshen abin da ya magana malam ɗin nasu. To don haka ya yi magana. To da haka wata maganan nashi ya zo ya yi magana cewa wato ita mutuwa ta riga ta tumɓiki, wasu ta'asal fil jawi a aqabahu wa fil baida'i kulla mugawwirin wa musawwiri aw mutawwiri. Wasu ta'asalat ta tumɓiki ita mutuwa fil jawi a sasannin wato sama. Sannan haka nan gaggafa irin wannan tsuntsun da yake yin nisa ya yi sama ya zo ya ɗauki abin farauta ya tafi da shi, shi ma mutuwa. Haka nan wafil bai da'i duk wani abu da ke sahara da ɗan adam bai iya zuwa, to ita mutuwa tana iya zuwa ta ɗauko ɗan adam a wannan lokacin. Shi yasa ya ce kulla mugawwiri, duk wani abu da ke cikin kogo wa mutsawiri ko yake cikin wani fangalalan dutsen da ba wanda ke iya zuwa, to ita mutuwa tana iya zuwa ta ɗauko ɗan adam ta fito daga ciki. Sai ya ce hal aksarat Amzi da ha'in huwali li hawirihi aw huma min sindiri. Hal aqsarat, ko kaga mutuwa ta takaita an zi da ha'in huwali dangane da mutumin da kaga yana da kaifin basira, mai kaifin hankali? Ka taba ganin wani mai wayo mai kaifin hankali, saboda masifar wayansa da kaifin hankalinsa da yasa ya kauce mutuwa, ka taba ganin shi? Li hawilihi an huma min sundidi, ko wani mutum sadauki mai ƙarfi, saboda tsabar jarinta da ƙarfi ya kauce mata ta kasa ɗaukar shi, ka taɓa gani? Baka taɓa gani ba. Shi yasa ya ce an fil basitati ghairu saidin mu'rid li sihamiha wa kalan laha mustahsibi. Yace ko kuma ainihin wato a tudun ƙasa, ka taɓa ganin wani abun farauta wanda ya kauce wa mutuwa ba ta iya ɗaukar shi ba? Baka taɓa gani ba. Ga mashinta baka taɓa gani ba. Sai ya ce to malmar'u, dan adam da kake ganin sa ba wani abu ba ne illa ibn thara wala wurtaqa ufqa as-sama'i bi sulamin lam yukhlad. Ba wani abu ba ne face dan ƙasa ne kawai. Ko da kaga saboda tsabar ci gaba a rayuwar da ya samu ta duniya kaman yana yawo a sama ko, to lam yukhlad, ko ba za a dawamar da shi a duniyar ba. Saboda ya ce shaksun, dan adam halitta ne da takannafa husura ya wasara. Abin da ya rufe ka abu biyu ne: ƙasa kake takawa, sama kuma gashi ta maka me rumfa. Sannan wal jismu fal jismu, jikinka kuma kuwina min khasisil hirmidi, an kasantar da shi ne asali daga yumbu na ƙasa, wanda yake ainihin wato yumbu na ƙasa, ba shi ba ne asalinka. Sai ya ce war ruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu min zalikal mala'il alil amjadi. Ran dan adam halitta shi da kuma fusge shi min zalikal mala'il alil anjadi, daga wancan taron na mala'iku ne. Sanda kake cikin cikin mahaifiyarka da za a busa maka rai, wanda za su busa ran daga ina suka zo? Ba daga sama ba? Menene fayi Umaru ayi umarni su rubuta bi katibi rizqihi wa mai wa mai wa mai, kaga daga sama suka zo ko? War ruhu kana nushu'uhu wa nuzu'uhu. To haka nan lokacin ɗaukar ran in yi, min zalikal mala'il ali, daga sama za a sake turo wasu mala'iku. Ran dama daga sama aka zo aka hula ta, lokacin ɗauka ya kuma a sake turo mala'iku daga sama a ce su zo su ɗauka. Shine abin da za a yi. Da haka yake faɗa fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu zaka a zali sama'ihi bi tasawuli. Wannan sai ya begen komawa zuwa ga asali. Gangar jiki daga ina yake? Sai ya begen komawa zuwa ga asali. Rai kuma daga ina take? Shine fahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin. Wannan sai ya begen komawa zuwa ga asali, shine ƙasa. Wancan sai ya begen komawa zuwa ga asali, shine ina? Sama. Shikenan an rabu, babu alaka. Shi yasa yake ta wal mar'u bainahuma makhafata furqatin wa nawa qadhufin fil muqim al mukhlidi war ruhu kullifa an yuzawwada lin nawa birran fa huwa bana ghayra muzawwadi. Rai an kallafa mata cewa ta yi guzuri saboda doguwar tafiya, amma ga lokaci nan yayi da ka ga guzurin da ya kamata a ce mutane suna wa kansu dan can ba shi suke ba. Shi fa Allah ya gama magana da ya ce man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikata aikin ƙwarai to a faɗa masa me kansa iwa. Wannan ita ce magana. Shi yasa wata magana dan Nasiru ya ƙara faɗa cewa adda a ada'an liyawmin ha'ilin wa sahifatin sutarat wa ardin mursali. Yace kai tattali tattali liyawmin ha'ilin, saboda wunin da zai zo wanda yake mai ban tsoro, wa sahifatin sutarat, da fallayen takaddu na aiki da aka yi mi aka rubuta, wa ardin mursadi, da bujuruwa gaban Allah wanda aka yi tattalin shi kowa yana jira. To saboda wannan rana ka tashi kai tattali. Yace yawmun yashibu bihi alwalid wa yastawi fihi almasud min alwarabi musawwadi. Yawmun wuni ne wanda yashibu bihi alwalid, dan ƙaramin yaro fa zai tashi yayi furfura a gaban Allah ba. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al alwuldana shi ba. Wa yastawi fihi almasud, zai yi daidai kaskantaccen mutum wanda aka shugabanta a duniya a nan, min alwara, daga cikin talakai, bi musawwad, da mai darajar da ya shugaba. Ma'ana da shugaban da ya shugabanci da wanda aka shugaba ranan za a tashi tsirara, ba dangi, ba nasaba, ba alfarma. Sai dai abin da Bahaushe ke cewa gaskiya da gaskiya, malam ya yi malam ya sai malam. Shi yasa yake wa yudasu hadi kullu marin maridin, Za a taka wuyan duk wani kangararre mai jayayya dan kama karya, fihi, a cikin wannan wani, bi akhmasa alkani alkani, da maɗankwarin kafa. Ai shi yasa akwai wanda Allah ya ce makafi za su tashi gobe alƙiyama. A wannan taron ko ka tashi a makahu, ka kusan ko za ka sha taka kuwa. Yace wallahi malam, ko taron aikin hajji kana ganin aka samu sa'a aka yi wata dannar, ka kuskura aka kwanta ka kwanta, ai shikenan sai dai hadda. To ka tashi a makaho a taron alkiyama malam, ai ko mutum zai gane kuren shi. Wa yafirru fihi min al-khalil khaliluhu wa yawaddu fihi al-mar'i law lam yuladi. Yace wa yafirru fihi min al-khalil, rana ce da zaka ga babban masoyi yana gudu daga babban masoyin shi. Wa yawaddu fihi al-mar'i, mutum zai yi gurin law lam yuladi, ina ma ba a haife shi ba a ranar. Wa yawaddu an law kana min ajma, wa yawaddu law kana lahu ad-dunya bima, mutum zai yi gurin ina a ce shi yake da duniya da abin da ke cikinta, fiha a can, fataha hunalika faftidi, ya bayar da duniya dan a fahimce shi daga azaba. Wallahi mutum sai ya gurin haka. Wa yawaddu an law kana fil ajma'i min, mutum sai ya gurin ina ma a ce yana cikin dabbobi ma wa'anda min ma laysa mau'udan wa laysa bi mu'ad, wanda ba a yi musu alƙawarin aljanna ba ko wuta. Dan adam sai ya yi gurin wannan ranar ina ma a ce yana cikin dabbobi wanda ba su da maganan aljanna ko wuta. Sai ya ce al-yawma yamrahu bil murahi wa yarta'i, yau zaka tashi kana takama kana nishadi, wa yarta'i kana kiyo ka ci duk abin da kaga dama, amma wa gadan, gobe alkiyama, yasiru ila tarabir ramdidi, daga ran da ka mutu aka saka kabari zaka koma zuwa ga turbaya irin wanda aka nike ɗin nan. Yace yawman yuhabu lahu bi ummari sara, ranar da ake tsoratar da ɗan adam waɗanda suka mayar da kawai ba wani abu da ke gabansu sai maganan raya ƙasa. Wato saƙo unfan, za a kuro mutane da tsanani su zo gaban Allah kal wasiqil mutradi, yadda ka san taron raƙuma mai kiwon su ya gargaɗo su, haka za a gargaɗo mutane a taho gaban Allah. Sannan wato jibu muhti'atan, mutane sai sun karɓa kiran Allah da gaugawa, nida a masaiɗirin, saboda kira ne wanda ya fi ƙarfin kowa, bil haƙƙi, da gaskiya, min kasibin sami'in futudi, daga ainihin wato makusanci mai ji kuma na sauti, ta yadda in an ce Allah na kira kowa sai ya ji, kuma da gaugawa za a amsa kira. Wa yuzadu min bainal wufushi ma'ashirun nafi zufi min an-nidarul jayyid, sannan za a kore wasu mutane da kasansu a nan duniya, kana ji kana kallo, daga tsakiyar jama'a za su zo za su nufi tafkin a kausara, a tare a ce ina ba za su je ba. Yadda ka san a sa zinari a wuta a cire mai kyau da mara kyau, to haka za a cire mutane a gaban Allah, mutanen banza da mutanen kirki, domin wamtazil yawma ayyuhal mujrimuna tana nan, ku fita daban ya ku mutanen kirki. Shi yasa ya ce wayaral musii'u bihi mujazatil ula amilu fa yaqra sunnahu mimma abadi. Wayaral musii'u, duk wanda ya mummunan aiki, bihi siya da wannan aikin da ya siya almujazatil ula, sakamakon da za a yi mu'annan da amilu suka yi aiki mai kyau, to lokacin ne fa ya qara usunnahu mimma abadi, mutum zai kama cizon yatsunsa saboda da na sani. Shi yasa ya ce wannan su bayyana mufaddalin wa mujallalin afwan wa shirin fil jahim muharradi. Mutane in an tsaya gaban Allah, baina mufaddalin, akwai wanda za a fifita shi a girmama shi saboda ya samu afuwan Allah, wa shilwun, akwai kuma waɗanda gaɓoɓinsu muharrad, ƙona su za a yi fil jahimi, a wutar jahannama. Allah Maɗaukakin sarki, wannan ita ce daliya ta malam ɗan Nasiru da malaman zaure ke cewa baki malami ɗan ƙauye. Yawa baiti kusan 560 ne, ɗaliban zaure sun san abin da nake ainihin wato karantuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Hadi ashara, na 11, karahiyatul haqqi, kin gaskiya yana ɗaya daga cikin da zai sa a ta ɗauki ba daɗi. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce li yuhiqqal haqqa, dan i tabbatar da gaskiya, wa yubtilal batila, ibata banna, walau karihal mujrimuna, koda ko mujrimai sun ki. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal ja'ahum bil haqqi, a'a manzanni sun zo wa mutane da gaskiya, amma wa aktharuhum lil haqqi, mafi yawancin mutane ba sa son gaskiya ne. To in ka riga ka fahimci ɗabi'a mafi yawancin mutane ba gaskiya suke so ba, kare dinga damun ka. In dai abin da ka faɗa kana da tabbas a kansa gaskiya ne, to ka rabu da su.
Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce zalika bi annahum karihu, saboda sun kyamaci ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar, fa ahbata a'malahum, sai ya bata aikin su. Wal karahiyatu, ita wannan kyamar da kin, amalin min a'malil qalbi, aiki ne na zuciya. Wahiya tashkalu hajizan mani'an, wato tana suranta maka wani irin shamaki mai ƙarfi fi qulubihim, a cikin zukatansu, yahulu bainahum, wanda yake kangewa tsakaninsu, wa bainal imani billahi azza wa jalla, da kuma tsakanin imani da Allah, wal unsu bihi, da kuma ɗeba kewa da Allah ɗin, wattiba'i rusulihi alaihi assalam, da kuma bibiyar manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. To da haka sai malam yake cewa a fakanu a ada'a lirrusuli, sai suka zamanto makiya ga su manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, yunafihuna anil batil, wanda suke tunkuɗe gaskiya, suna husuma da ainihin wato ita gaskiya ɗin, wa yastamituna fi difa'i anhu, kuma suka yadda suna iya mutuwa wajen tunkuɗe gaskiya ɗin, kama fa'alu fi Badarin, kamar yadda suka aikata a Badar, wa gairiha, da kuma me, da kuma ainihin wato Badar ɗin, ko kuwa kamar yadda wa gairiha, da wani Badar. Fa akhazahum Allah, Allah sai ya kunyata su, wa ja'ala al-aqibata al-hamida, Allah sai ya sanya ƙarshe li ibadihi al-mu'minina, ga bayinsa masu ainihin wato imani. Shi yasa ai ko a wuta da Allah zai ce innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna, ko mujrimai za su dawwama cikin jahannama, la yufattaru anhum fihi ko wa hum fihi mublisun, ba za a yanke azabar ba a ciki in suka riga suka shiga. Allah ya tsare mu. Allah zai ce wa ma zalamnahu, ba zalunta su muka yi ba, walakin kanu hum zalimin, sai da su ne azzaliman. To a lokacin ne wa na dauya Maliku, za su kira mai tsaron wuta Maliku. Yasa malam mai ashari yake cewa kunil hibba lirrahmani aw kun bagidahu, in ka ga dama ka san masoyin Allah ko makiyin Allah, faridwanu ridwanu mu maliku maliku. Mai tsaron wuta dai Maliku ne, yawwa, mai tsaron kuma aljanna ne Ridwanu ne. Duk da malamai sun yi magana akan hadisin, za su ce li yaqda alaina rabbu, dan Allah muna so ka je kai ma Allah magana, hukuncin mutuwa kawai muke so. Yasa Allah in ya tashi maka azaba, daurin tankila man Allah zai maka, wala yusiqu wasaqahu ahad, zai maka daurin da ba wanda zai iya maka wannan daurin dan shi kadai ki iya wa dan adam azaba kuma ya hana shi mutuwa. Qala, sai ya ce musu innakum makisuna, lalle kan za ku ci gaba da zama a ciki fa. Mai illar? Allah ya ce laqad ji'nakum bil haqq, ai mun zo muku da gaskiya, amma walakin nami walakin na aktharakum lil haqqi, mafi yawancin ku ba kwa san gaskiya, shine abin da ya haifar da matsala. Shi yasa Allah ya ce walau ittaba al haqqu ahwa'ahu, da Allah subhanahu wata'ala zai bi abin da mutane suke so, ai la fasadati samawati wal ardu, me da sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa da yanzu ta lalace. To shine so in ka riga ka fahimci ɗabi'ar mutane da ɗabi'ar abin da ya shafi da'awa tsakanin mutanen da annaba, akwai abin da in ka gan shi bai kamata ya baka mamaki ba. Saboda haka duk hujumin da wani zai mana yanzu, ni bana mamakin hujumi. Mun cancance shi, sannan mun cancanci wanda ya fi wannan ma. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ana nuna mun cewa lokaci yayi, amma kamar yadda 'yan uwa suka sani, idan an zo ƙarshe, idan akwai saƙuna, mukan faɗi wasu abubuwa muhimmai. Abin da zan faɗa su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko, na sha maimaitawa a nan gurin, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akan abin da ya shafi matsalar Muslim Muslim ticket. Tunda dokar Najeriya ta ba da dama ana iya yin Muslim Muslim ticket, ba ta hana ba ko? Kamar yadda dokar Najeriya kuma ta ba da dama ana iya yin Kiristan Kiristan mai ticket ko? To ni rikicinmu da wasu ba wai kana da ra'ayin siyasa ba ka ce za ka goyi bayan wanda yake Muslim Muslim ticket.
Siyasar ma in ka ce ba ka yi a Najeriya, ba wani dalili da ya ce dole sai ka yi. Ko akwai? A ce wanda suka yi addini ne. Don ko ɗazu na ga jawaban wani yana ƙoƙarin nasaba jahilci da abubuwa akan mutane. To tsakani da Allah, abinda kuma zai zama ma'auni na gane imanin mutane ko rashin imanin mutane, to wannan kuma yanzu an shiga babi na addinin da yana buƙatar hujja in ka faɗi magana. So kuma kowaye duk girman mutum yi magana, wallahi maganan qul hatu burhanakum tana nan, ku kawo dalilin ku in kuntum sadiq. A wani abu, akwai wani dakta da na tattauna da shi kwanan nan, Malam Usman yana nan. Daga nan na fahimci cewa da yawa daga cikin 'yan uwanmu masu karantarwa, sawa'un malamai ko ɗalibai, wani abun ba bibiye shi suke yi ba. Bari zan ba da misalin wani abu yanzu. Da yawa yawan a yanzu, yayin da muke da gwamnoni guda 36, saboda muna da jihohi nawa, ba su ma san cewa adadin gwamnoni a Najeriya ba Kiristoci ya fi musulmi yawa. Kwarai, saboda yanzu Kiristoci suna da gwamnoni guda 20 a Najeriya, yayin da musulmi suke da 16, 17. Domin ɓangaren yankin Yarbawa ana da jihohi guda shida, duka gwamnonin Kiristoci ne. Ɓangaren yankin Inyamurai ana da gwamnoni guda shida, su ma nawa? Ana da gwamnoni guda biyar. South yankin su Mai Malfa, ana da guda nawa? Shida. In ka haɗa ga shida ga shida ga biyar, nawa zai baka? 17 ko? To ka dawo arewa, muna da jihohi guda 19. A jihohi guda 19 nan akwai uku Kiristoci ne. Akwai jihar, akwai Jos, akwai Benue, akwai Taraba. A can suna da sha nawa? 17. Ga uku a arewa, in ka haɗa nawa? 20. Wannan lissafin fa, wayannan malaman da suke so su zuga ku su ce addini ne, to farko tukunna su fara magance muku matsalan ta yaya aka yi suka bari jihar ƙasar da kuka yi sakaci kuka bari gwamnoninta Kiristoci sun fi musulmiya, shine za ku zo ku zuga mutane rigima ta ɓarki a ƙasa, kuma ba abin da za ku iya mutane. Don Allah mai adalci, ko a aji ne, adadin musulmi mutum 17, Kiristoci mutum 20, sai kuka ce za ku raba mukamai, ba za ku ba su komai ba, ko za ku riƙe mukamai. Waye ce ba zai yi ba? Ka kai ma ka yadda ba zai yi ba ko? To yanzu mu dawo a cikin gwamnonin nan da ake da su guda 17 da suka rage, ko 16 a arewa, 16, kaga 16 ma muke da shi ko 16. Akwai guda jihohi guda uku suna da mataimaka musu Kiristoci. Akwai Gombe, sannan akwai Kogi, sannan akwai jihar Nasarawa. A daidai lokacin 20 ɗin can babu inda ake da mataimaki musulmi. Da ɓangaren Yarbawa da na Inyamuran da wa'incan South ɗin da nan arewan da ake da gwamnoni Kiristocin, babu inda wani musulmi yake mataimaki a ciki. Biyar abubuwa muke, sannan mu zo mu magana a kansu. So shi wancan da wasu suka ɗauko suka ce addini ne, da gwamna ɗaya ne kaɗai Kirista, duka jihohin guda biyar musulmi ne. Farkon abin aikin da za ku fara yi, jihohin da da musulmi ne suka ƙwace suka koma hannun, to ku fara dawo da jihohin hannun musulmi, sai a ɗora daga inda ake, sai a ci gaba. Amma in ba ku iya magance wannan, wallahi ina faɗawa mutane ku ba a hankali. Kar san da kuke wa addini, a shiga rigar addini, a amfani da addini, a zo da sunan wannan abin, a rura wutar fitina a ƙasa, a daidai lokacin da mutanen nan idan abu ya faru suna iya haɗuwa da murya ɗaya su yi magana su ɗauki mataki. Mu Allah ya jarrabe mu, ba mu da wannan tsarin. A daidai lokacin da su malaman addinin nasu suke da ƙana'a ta yadda ko abu za su nema sun san hanyar da suke nema.
A daidai lokacin da mu galibin mu kwaɗayin mu ya fito a fili, sannan wasu su zo su ziga ku a kai ku a baro. Na rantse da Allah, a ba a hankali. Yawa, mu shine maganan yanzu. Wannan maganan wani ba daɗi take mai ba, ko kuwa? To amma gaskiya ce, dole mu faɗe ta dan baka santa ba. Wannan shine. Kwanan nan wannan Femi Kadi Fayode ya yi maganan cewa gwamnonin waccan jam'iyyar tasu ya ji kishin kishin an ce ba za su zaɓi shi wancan ba, kuma in fa ba a zaɓe shi ba in suka yi munafunci, to wai June 12 ya maimaita kanshi. Da yawa wanda ya taso, shekara nawa aka yi June 12? 1990 nawa? 90 nawa? 92 zuwa yanzu shekara nawa? 30. To galibin waɗannan matasan shekara 31 ba su san abin da, dan akwai wanda bai shekara 30 ba a nan. To ka je ka bincika a June 12 ɗin nan abin da ya faru a wannan lokacin, mutanenmu ne za a kashe, a ce a samu direba ɗan nan yankin a lodo masa mutane da mota, a ce a yau nan daga ba za ma a rufe ba, a kashe muku mutane, a yau mota da shi, sannan a ce ya zo muku da haka za a yi da gawa nan yankin, ba ma a sanin ta ina ne, sai dai a haɗa musalla. Wanda ya san abin da ya faru a June 12 ɗin nan. To sai gashi yana maganan wai ba magana ba ce ta demokuraɗiyya, a daidai lokacin da shi Alhaji Waziri Turakin Adama ga 'yan jam'iyyarsa, waɗannan gwamnonin kowa ya ga su ke da waye da waye, saboda su soki addinin shi, su soki ƙabilar shi, amma bai ce in ba su zaɓe shi ba wani abu zai faru. Amma su gashi suna cewa in ba a zaɓe su ba ma wani abu zai faru. So wannan mu shine haskawar da muke wa mutane, ko ka karɓa ko ka karɓa, nan yanzu ya rage naka, shikenan kawai. Ka gani? To a irin wannan situation din ne wasu malaman za su yi su sa rigar addini ba, suna so sai sun biya buƙatar su. Ni dama na faɗa, na ce ni ban ce maka addini ba ne, cewa muka yankin mu da al'umman mu suna cikin me matsala. To a zaɓi wanda ake ganin zai taimaki yankin da kuma me abin da na faɗa kenan. Kar ma wani ya zo nan gaba ya ce na ce addini ne. A'a, ni ban ce ba, dan ba tsoron ka nake ji ba. In addini ne, ba wanda ya sai hana ni in ce addini ne. Tunda na ce ba addini ba ne, to ni ba haka na fahimci matsalar ba. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu mu dace. Sannan magana ta ƙarshe, akwai ɗan uwa da muke karatu da shi a masallacin Malam Khamis Al-Misri, Alhaji Aliyu Mai Wada. An faɗa cewa ko a jiya an sallan magariba da shi da isha ya yi karatu. Galibi duk karatun da muke zaka ga yana zaune. Ina ganin a can masallacin kamin nan gefen yake zama, ko hannun dama nan yake zama. So Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sana akwai dan uwa Malam Usman Bena daga Birnin Kebbi, shi ma ɗazu wani hatsari ya so ya ritsa da shi, amma dai Allah ya tsare. Ya ɗauko mota zai taho Sokoto, gab da zai shigo Sokoto wani mai mashin yana kai ya ɗauko galan ɗin man fetur, wani mai mota ya koro shi, ya zo ya sako hanya, aka haɗu ko ya wurgo galan ɗin kalanzar. To Allah dai ya tsallakar da shi, motar ta babbake, amma shi ya tsallake. So ɗan uwa Malam Usman, muna miƙa saƙo na jaji zuwa gare ka. Allah ya mayan maka da sabon arziki, Allah kuma ya tsare ainihin wato gaba. Wayannan su ne ta to sai yaron Malam Shu'aibu, Allah ya sa ya zama mahaddacin Qur'ani wanda za su yi riko da sunna. Bai da lafiya ne, ya ci a sa cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya ba ƙasar lafiya gaba ɗaya. Gwamnatin da za ta zo, Allah ya sa ta zama alheri ga 'yan Najeriya, Allah ya sa ta tausaya musu, ta ji kansu. Wannan raɗaɗi da ake ciki ɗin nan, Allah ka sa a samu sauƙinsa. Wannan shine abin da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.